Kamun mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya, ina so na yi ɗan tsokaci akan ta'liqin da jiya ya gabata a cikin mafarin karatunmu na jiya akan ƙissa na Thabit walid ko kuma mahaifin Abu Hanifata Nu'man, da dangantakan wannan da babu kathrati turuqil khair. Dangantakan wannan kissan da babu kathrati turuqil khair, idan ba mu manta ba, ya ci tuffa, rabin tuffa. Wannan yasa ya ji lalle lalle ya nemi wanda yake da haƙƙi akan wannan lambu da ya shiga ya ɗauka ba tare da izinin mai shi ba. Ya nemi wannan mutumin domin ya samu gafaransa, domin ya samu yafiyansa, domin ya kyautata alakansa da Ubangijinsa. Baya so ya tafi lahira yana da matsala ko kuma akwai matsala tsakaninsa da bayin Allah. Saboda matsala tsakaninka da bayin Allah lalle abu ne wanda yake fitina ne babba. Allah baya yafe shi sai idan sun yafe maka. To, alakan wannan da wannan babi da ya gabata, babi da muka fita, shine yayi ƙaramin aiki. Aiki ne wanda a wajenmu muna gani kamar ƙarami ne, a wajen Allah azimun yake. Ya nemi gafara kacal, ya nemi yafiya kacal, hankalin shi ya tashi, bai samu sukuni ba, bai samu kwanciyar hankali ba. Saboda me sa? Saboda kuskure da ya yi wanda bai wuce ya ci rabin tuffah ba. Mu a wajenmu ƙaramin laifi ne, amma shi kuma bai yarda ya tafi da wannan wanda muke gani ƙaramin laifi ba ya sadu da Ubangijin shi. Da yake niyyansa niyya ce wanda tana da gaskiya, niyya ce mai ƙarfi, kuma sadiqun fi niyyatihi, Allah ya ba sa wannan yafiyan nan haisu wannan wanda ya nemi yafiyansa ya yafe masa. Na biyu, ya samu kyautan iyali saliha, ya samu wato mata saliha. Sababin wannan niyya mai ƙarfi na neman gafara, na neman yafiya, na neman kasancewa lafiya tsakaninsa da Ubangijinsa. Fasfar bi dhati dinin taribat yadak, almar'atu saliha. Kana Allah ya bashi sanadiyan wannan auren mata salihan nan, ya ba sa kyauta na ɗa mai albarka wanda ba zamanin kaɗai ya amfana ba, ya amfani al'umma ila yawmil qiyamati, shine Sayyidina Abu Hanifa. Saboda haka babu aiki da za ka yi wanda niyyarka da gaske kake kuma za ka yi shi lillahi ba don wani abu ba, illa wa ya haifan maka wani alheri da baka taba zata ba saboda girman wannan abun a wajen Allah. Mun sha ba da misali da ittaqun nara walau bi shaqqi tamra, wato mu ceci kanmu daga wutan jahannama koda da rabin dabiniya ne. Saboda haka aiki na alheri kada mu raina shi koda kaɗan yake. A kowane rana tsakaninmu da Ubangijinmu mu samu wani aiki, wani ɓari na aikin alheri da za mu gabatar, lalle yau da gobe zai sa mu samu dukiya mai tarin yawa a can lahira, kuma wannan zai amfane mu wajen haskaka kabarinmu, wajen gamawa da duniya lafiya, wajen saduwa da Ubangiji lafiya.